Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
An caccaki jarumi Shu'aibu Lilisko kan zargin yin bleaching. A jiya shafin mujallar Fim Magazine suka wallafa hoton jarumi Shu'aibu Lilisko a shafinsu, inda hoton ya nuna fuskarsa fara tas, amma hannunsa ya baki-baki sosai. Da wallafa wannan hoto sai ya fara shan suka da maganganu da ba da shawara kan ya daina bleaching a matsayinsa na namiji bai dace ba, inda kusan mutum 100 suka yi tsokaci, amma kaso 90 duk ƙorafi suke kan ganin yanayin yadda hoton ya nuna kamar yana bleaching. Kaɗan daga masu ƙorafin su ne, Lukman Malamu Tsafe ya ce, "Don Allah Lilisko ka daina bleaching, wallahi har kunya nake ji idan na ga hotonka. Ba ga mace mai bleaching over ba kowa ke santa ba, ai namiji garin kuɗi da sutura shine hasken shi. Wannan ai dole ma mata su daina ka wallahi. Yanzu ka duba ka gani, hannu daban fuska daban, kaga ya zama fuska made in Europe, hannu made in Kano, Nigeria." Aisha Muktar ko cewa tai, "A daina bleaching, au, a shi fa kuɗin sa ne, amma dai shawara ce. Na zo salim alim kuma haka nake so in koma salim alim." Amina Abubakar ta ce, "Jishi yana namiji ko kunya babu, wai shi yayi fari hannunsa wulik." Ummu Habiba Ubalu kwa dariya ta yi kana ta ce, "Tab, ikon God." Haruna Binta kuwa ta ce, "Ya taɓa ƙonewa a hannunsa ne ko kuma me ya faru da su?" Fatima Masar kuwa cewa ta yi, "Wai me ke damun wannan mutumin ne?" Mustapha Bala ko shi cewa yi, "Wataƙila ka halinsa take ba bleaching ba ne." Ibrahim Muhammad ya ce, "Hannu baki fuska fara." Sani Orlando shi ko cewa yi, "To wai ina ruwanku? Jama'a sai kun canza, haba, wallahi ban san sa ido, shirme bai damu da ku ba kun damu da shi." Masar Muhammad ko cewa yi, "Gaskiya shafe-shafe bai yi ba wallahi, muna kallo da yara da sun ga wannan mutumin wai sai yayi fari, ko matan ma baya musu kyau barantana namiji." Ramatu Ahmad Ibrahim ko cewa tai, kuma fa da wuya idan matarsa tana yi. Amma shi Abdulrahman Yama Audi cewa yi, "Haba ƴan uwa, ku yi masa aikin gafara mana, yawan shan Mirinda da Coca Cola ne." Abdulhamid A. Adam shi ko ya ce, "Shawara ku ce masa ya daina amfani da man bleaching, ba girman sa ba ne." Mustapha Abubakar ko cewa yi, ƙonewa ya a hannu. Fatima Abdullahi Amur ko ta ce, ko kunya baya ji. Kaɗan kenan daga talin martanin da ake wa jarumin a shafin Fim Magazine a Facebook. Sai dai ko da muka koma shafin jarumin mun ga asalin hoton da ya wallafa. Bai bayyana wannan yanayi da ake kalubalantarsa da shi kamar yadda hoton na Fim Magazine ya nuna ba. Sai muke ganin kamar an samu tangarɗar na'ura ne wajen wallafa hoton, inda ta ƙara wa fuskarsa haske hannunsa kuma ya ƙara duhu. Amma asalin hoton ba haka yake ba. Amma me kuke gani kan wannan batu?